Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon mu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign, wanda za ku ji cewa Malam Mubarak yana ta yin ayyuka ko kuma yana sanar da ku ilimummuka daban-daban, musamman wanda suka shafi harkar taurarin ɗan adam da kuma ainihin tafin hannu. Idan kuka turo, zai gaya muku ƙaddarar ku da kuma abin da ke damun ku da kuma irin yadda ya kamata ku yi don samun waraka. A yau Malam zai yi magana dangane da ainihin waɗanda aka haifa a cikin wasu ranaku. Ku biyo mu don jin waɗanne ranaku ne Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa in mutum an haife shi a wannan rana zai ji irin yadda ainihin ɗabi'unsa suke. A akramakallahu, bismillah.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. وجعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين الآية. والذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل تعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. Alhamdulillah. Kamar yadda muke ƙara gabatarwa jama'a kullum, muke faɗa wa jama'a masu buƙatar taimako kala-kala kafin mu shiga jawabai a ɓangaren family planning, saboda ana yawan koke akan wannan fannin, ana yawan buƙata kuma ba a san inda za a samu ba. Allah da muna ba da shi garanti cikin yardan Allah, sai an ajiye ake samun juna biyu. Allah ya yarda duk ma'aurata za su iya zuwa su ansa. Sannan kuma masu fama da matsalar ido da matsaloli ne na jinya kala-kala, za mu scanning taurari mu gane asibiti ne ko gargajiya ne. Kuma Allah ya yarda za a samu waraka da yardan Allah.
Alhamdulillah.
Da manoma masu buƙatar noma, na iya tantance abin da za a iya nomawa a samu alkhairi a cikinsa. Da na haske da dai sauran sana'o'i. Alhamdulillahi. Tambayan mecece muke da shi?
To akramakallahu, mai tambayar yau akwai wanda ya tambaya cewa idan aka haifi mutum ranar Lahadi, shi wannan mutum ya yake kasancewa?
To, alhamdulillahi, a inda malamai suka yi bayani a cewa duk wanda aka haifa ranar Lahadi zai kasance mutum mai mulki da sarauta da son shugabanci. Da shi haka yake kasancewa da kuma iya sarauta duka. Zai kasance mai neman mulki ɗin da sarauta. Idan kuma an ba shi shugabanci, yana iya shugabanci. Sannan kuma idan an ba shi sarauta ma yana iya sarauta. Sannan kuma yana da yawan masoya da abokai. Ya haka yake, mutum ne mai yawan masoya da abokai.
Allah sarki.
Kuma a cikin shugabannin ƙasashen nan namu, ko in ce cikin wanda suka yi gwamnoni a ƙasar nan, muna da irinsu. Muna da, akwai wani a ciki. Wanda ba sai mun fito mun yi bayani ba.
Alhamdulillah.
Insha Allahu.
Alhamdulillah.
Sannan kuma duk yanda ya zauna za ka ga an rufe shi. Ana yi masa fadanci. Allah ya hore masa jama'a. Sannan kuma in ma malami ne ya zama ko basarake ko wani attajiri. Idan ma wani gwani ne na Ƙur'ani, za ka ga kawai duk yanda yake ana bubbuɗa, dole girman zai buƙata kuma dole a bashi girma.
Allahu akbar. Masha Allah.
Duka kuma su ma a gwanayen ma duk muna da wannan. Kuma duka shi ƙaddara ce ta ranar haihuwa. Akwai abin da in mutum yana yin sa, za ka ga ƙaddaransa ne haka.
Gaskiya ne.
Shi yasa Allah ya sa ƙaddaran ku ta zama mai kyau.
Amin.
Sannan wanda aka sai dai a ce an ƙaddara ce a ga mara kyau, to a dage da addu'a Allah ya yi ta.
Masha Allah.
Kuma mai kyau ce, to a yi ta addu'a Allah ya ƙaro ta. To wanda aka, na'am.
To akramakallah, wanda kuma mai tambaya ce wanda aka haifa ranar Lahadi, Litinin kai.
Na'am.
Shi kuma ya ƙaddararsa take kasancewa?
To shi kuma na ranar Litinin, shi ma yanda malamai suka yi bayani, shi kuma za ka gan shi mutum ne mai sanyi-sanyi. Yana da haƙuri da haƙurin jarrabawan rayuwa. Yanda jarrabawan rayuwa ta zo yana haƙuri da ita, sannan kuma yana da yanayi na nishaɗi. Akai akai wani lokaci za ka ga yana shiga damuwa, wato wani lokacin za ka gan shi ya shiga damuwa, wani kuma lokacin za ka ga kamar ma bai taɓa shiga damuwan ba.
Subhanallah.
Shi yana iya caccanza yanayinsa. Sai gan shi cikin farin ciki, ka gan shi cikin wato damuwa. Kuma mutum ne wanda yake yana da son bincike akan sha'anin ilimi. Mutum ne ma'abocin bincike. In ya sa ilimi a gaba, To fa ba kowa ke kamo shi ba saboda bincike.
Subhanallah. To alhamdulillah.
Sannan kuma yana da zurfafawa akan sha'anin ilimi. Yana yin ilimi mai zurfi. In dai Allah ya sa musamman ya samu kula da tarbiyya. An tsaya masa akan karatu, akan neman ilimi ɗin. Idan kuma ba a nan ba ne, to za ka ga duk abin da zai sa a gaba za ka ga yana da faɗaɗawa a ciki. Wannan bayanin muna yi daga maza ne har mata. Shi ma na farkon da mun faɗa na ranar Lahadi, ita ma macen haka take da wannan ɗabi'a. Shi ma wannan da mun faɗa matan da mazan duk haka ne ɗabi'a.
Allah.
Sai dai a ce wani ɗabi'ansa tana za ka ga ɗabi'ansa ya fi haka yawa saboda akwai ɗabi'a ta burji, akwai ta ɗabi'a ta lokacin haihuwa shi ma daban. Sai sa za ga wani ya haɗa ɗabi'u da yawa. Sai dai a ce yanayin tarbiyya takan kora ɗabi'u mara kyau da kuma yanayin ilimi. To amma akwai ƙaddaran da dole sai ta dinga keɓantar mutum. Lallai kam.
To akramakallah, wannan tambayar da ya akan kuma aka haifa ranar Talata.
Na'am.
Shi kuma
Shi wanda aka haifa Talata za ka gan shi mutum ne mai bincike. Sannan kuma mai son jayayya.
Subhanallah.
Irin su mata ba su cika jin daɗin zama da su. Akwai bin ƙwaƙƙwafi ga kuma jayayya. Haka in mace ce ka aura wacce haifa ran Talata, in ba wai da gaske a yi ba an samu tarbiyya. To za ka gan su yawancinsu da bincike da son ƙwaƙƙwafi.
Subhanallah.
Ko da yaushe da wa kake waya? Irin wannan ana ta bibiya ga kishi.
Subhanallah. Allah ya kyauta.
To irin wannan ga kuma jayayya.
Subhanallah.
Ai ta buga jayayya akan abu.
An yi ba a yi ba.
To irin su wannan Allah shi kyauta, ba a son masu irin wannan wanda haifa ranar nan su shiga wata aƙida mara kyau. To akan sha wahala.
Tabbas.
Allah shi kyauta.
Amin da
Sannan kuma suna da son abokan nishaɗi tare da su. Suna fifita abokansu sama da ƴan uwansu. Su haka suke kasancewa. Sannan kuma mutane ne masu faɗa, masu wato faɗace-faɗace. Tun suna ƙarami Allah ya hore musu yawan faɗa.
Ba sa tsoron faɗa.
Da kuma yawan faɗa. Su ba su da haƙuri dai. In ka ga mutum ya fiye yawan haƙuri, mafi tari haihuwa ran Talata ne.
Allah ya sa.
In dai ba wai yanayi ne na ɗabi'an burjinsa ba. Ko harafin sunansa. Sannan kuma yana da yawan son cin abinci a ko da yaushe. Shi wannan kenan.
Wanda aka haifa ranar
Yawwa, yana da yawan son wato cin abinci a ko da yaushe. Ko da yaushe ya za a iya samu abinci. Lallai kam.
To alhamdulillah.
Lallai kam.
To akramakallahu, akwai wanda ya tambaya shi ma sun jero ranakun. Suke cewa shi kuma wanda aka haifa ranar Laraba. To ya ainihin ƙaddararsa za ta kasance?
Wanda aka haifa ran Laraba maza da mata su ma. Sukan kasance mutane ne wanda suke da yawan son, idan namiji ne za ka ga yana da yawan son mata. Idan kuma mace ce za ka ga tana son yawan mu'amala da maza. Ko ka gansu suna da ɗabi'an mata idan maza ne, ko ka ga matan suna da ɗabi'a yanayi na maza.
Ikon Allah.
Za ka gansu suna da yawan zama a gida a ko da yaushe. Su ba su cika son yawo ba, ko da yaushe suna gida, ko da yaushe suna gida. Sannan kuma wato idan mace ce kuma za ka ganta tana yawan son maza kamar yadda mun faɗa. Sannan kuma suna da yawan mafarkai kala-kala. Allah ya hore musu yawan mafarkai. Kuma mafi yawanci duk yawancin mafarkan da za su yi za ka ga ya tabbata. Insha Allahu.
Ikon Allah.
Yawwa, wannan sai tambayan ya tsaya a nan. Inda kwanakai nawa ne ya rage ban ba da ba?
Huɗu kenan, uku ne ya rage.
Yawwa, to in Allah ya yarda sai ku saurare mu a zama na gaba, za mu kawo muku a ƙaddaran rayuwar wanda aka haifa ranar Alhamis da Juma'a da Asabar. Insha Allahu.
Allah ya sa mu
Idan kuma kun ji shiru ku dinga mana tuni.
To Allah ya amince mana.
Amin.
To alhamdulillah. Akramakallahu, kamar da yadda muka saba in mun yi shiri ba ma wucewa saboda masu tambayoyi na musamman a wani gefe na comment section. Akwai wanda ya tambaya ainihin cewa yana so ya ji tsakanin auren Yusuf da Amina, ya wannan aure zai kasance?
To kafin in ba da amsa ina ƙara tabbatar tunatar da wanda su ba da aiki. Saboda na manta ban gabatar a farko ba. Wanda su ba mu aiki ko bincike ko aiki ba mu musu ba.
Muna ta kira da Allah su kira su mana tuni ko ta WhatsApp. Idan suna da 'yan uwa wanda su ji labarin suna bin wani haƙƙi ko wani aiki, su ma a musu tuni. Sai a gaya musu mun sanar. Saboda mun saba sanarwa a baya, sai uzurarraki suka shiga ba mu sanar ba, kuma abun ya zo ya mana yawa a kai. To ayyuka dai ya hargitse a hannu. Eh, to alhamdulillahi, shi auren Yusuf da Amina ko?
Eh.
Shi wannan aure ne na auren bakwai ne, kuma a bakwan ma shi ne mataki babban bakwai. Tunda bakwan kala uku ne. Akwai bakwan da zaka ga an yi shi ba mai buɗe ba. Akwai bakwai na rufin asiri, akwai bakwai na ɗaukaka irin wannan, musamman a ce mai harkan fim ko mai irin wannan harkokin da muke, ko kuma mai wani celebrities na waƙa, ko sha'irin yabon annabi, ko malami mai ba da ilimi, ko malamin makaranta zamani ma duka, ko mai wallafa littattafai, ko ɗan kasuwa mai sai da mai harkan kaddarori, gina gidaje da kwangiloli da wasu abubuwa, ko kuma wanda yake yana odan kaya. To shi ma in Allah ya yarda duka ana samun ɗaukaka mai fiye da kima, kuma duk yaron da aka haifa a wannan aure yana zama wani abu a duniya. Shi babban ƙalubalen wannan aure na Yusuf da Amina, auren bakwai kenan. Za ka ga tana yawan so ya bi ra'ayinta. Ko kuma shi ya dinga so a bi ra'ayin su a wajen saɓanin ra'ayi. Shi ne ƙalubalen auren kawai. Eh, saɓanin ra'ayi.
Allah ya sa.
Eh, amma akwai alkhairi da ci gaba a ciki. Insha Allahu.
To akramakallahu, akwai mai tafin hannu shi ma da ya turo tafin hannunsa, yana so ya ji ƙaddararsa da kuma al'amuran da suke tattare da shi.
To alhamdulillahi, shi ne wannan hannu, abin da za mu ba shi shawara ya rage yawan tunani. Sakamakon yana ta rayuwan ta ƙi ci gaba har yanzu, har yanzu abin da yake so ya cimma a rayuwa bai cimma ba. Wannan abu yana jefa shi cikin tunani, yana da kyau ya rage. Saboda shi tunanin zai iya haifar masa da damuwa. Sannan kuma gaskiya da yiwuwan dai ya bibiye mu mu san wane kalan aure ya yi. A san shawaran da za a ba, saboda komai nasa saɓa alƙawarka, kullewan harkoki gaba da baya. Komai ya tsaya masa. Babu wani abu da zai ce yana taɓukawa. Ga babu cikakken lafiya. Allah ya sa mu dace.
Amin. Alhamdulillah. Masu kallon mu, a nan shirin namu ya zo ƙarshe. Kun ji yadda malam ya magana dangane da wanda aka haife su ranar Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, yadda ƙaddararsu take kasancewa. Sai ku biyo mu a ainihin bidiyo na gaba don jin wanda za a yi muku bayani wanda za aka haifa ranar Alhamis, Juma'a da Asabar. Insha Allahu ku ci gaba da bibiyar wannan gidan talabijin mai albarka. Abubakar Hussein Arama nake cewa wasalamu alaikum warahmatullahi.